أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na'am, insha Allah za mu nuna yanda ake tsarkake tufafi wanda ya najastu ta hanyar tsarkakewa da ruwa wanda yake ɗan kaɗan. Domin da yawa mutanenmu sukan yi kuskure idan rigansu ko wani tufafinsu ya najastu, sai mutum ya ɗauki wannan tufafin mai najasa, sai ya samu roba kamar haka, sai ya saka, sai ya ɗebo ruwa, sai ya wanke sau ɗaya sau biyu, shikenan sai ya ce ya tsarkake. Haka ba tsarkakewa ba ne ba. Misali, da a ce wannan rigan tawa za ta najastu, masalan nan gurin ya taɓa najasa, sai in samo ruwa a cikin wannan roba ɗin, sai in zo in tsoma gurin nan da ya najastu, sai in wanke, sai in matse, sai in zubar da ruwan, sai in ƙara ɗebowa, in wanke, in matse, in zubar. To hakan bai tsarkake rigan ba, bilhassali ma ya najasta wannan roba ɗin. Don haka yanda ake yi a tsarkake riga wadda ta najastu, imma matsalan mutum yana da famfo, misali wannan famfo ɗin mutum zai zo ya kunna kamar haka. Idan mutum ya kunna kamar haka, dama asalin misalin mu ce nan fitsari ne ya taɓa. So in ya bushe, dama yanzu shine mai ainihin najasa ya gushe. To wannan ruwa ɗin mai yawa ne, ta iya yiwuwa mu ce menene muttasil ne bikur, saboda daga inda yake zuwa guri ne mai yawa. To ya wadatar in na gusar da ainihin najasa in wanke shi so ɗaya, in wanke shi so ɗaya misali haka, idan iya nan ɗin ne ya najastu. Na'am, idan na haka shi kenan na tsarkake, ya wadatar. Amma idan da misali zan zo in tsoma a nan ciki gabaki ɗaya in ce zan tsarkake, tsarkin bai ba, saboda haka wannan ya abu. Idan ba ni da famfo a gidana, ba ni da famfo a gidana balle in iya yin yanda muka yanzu, to ya zan yi? Awwalan idan na ɗebo ruwa a roba, zan iya zuwa sai in aje a haka, in yi haka, sai in riƙa ɗiba da hannu ina zubawa, ko da wani kwanon, ko in karkatar da roba ɗin ina zubawa, ina wankewa, ina matsewa, hakan nan har ya zama cewa me na tsarkake. Amma in ɗauki kayan in tsoma su cikin roba ɗin in ce zan wanke a ciki, na najasta ruwan roban, na najasta roban, sannan kayan suna nan da najasarsu. Sannan idan fallatsin ruwan ya taɓa jikina ko ya taɓa wani wuri, shi ma ya najasta shi. Saboda haka lazim ne mu kiyaye wannan wajen tsarkake kayanmu waɗanda suka najastu. Ba a saka kaya cikin roba a ce za a tsarkake da ruwa. Ana samun magwararar ruwa ne, sai zama cewa ana ɗiba da wani abu ana zubawa, sai zama cewa an wanke. Idan ruwa ƙalilan ne, bayan an gusar da najasa ana wankewa sau biyu. Na'am, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.